Shi'anci kenan ko? Shi'anci. Wallahi duk wanda kaji yana zagin sahabbai ya fara taka ne, gobe zai zagi manzon Allah. Kuma duk mutumin da ya zagi sahabi ɗaya to ya ƙaryata Ubangiji. Da can na ji wannan ayar da yake take faɗin wa kafa billahi shahida, ya ce Muhammadur Rasulullah alladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna simahum fi wujuhihim min athar sujud dhalika masaluhum fit tawrati wa masaluhum fil, a ƙarshe me yake cewa? A can ƙarshen ayar a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya tanadan musu magfiratan, gafara da lada mai girma. Su waye waɗannan? A'a, wallazina ma'ahu, wanda suke tare da annabi. Ya ce maka banda wani da zai maganar munafikai, sura yi musu guda, annabi duk ya faɗi sunansu, ya faɗi wanda kuke ki.
To kun ji Sharu. A tunda sharifi ne akwai wannan girmamawa ko? Don jinin manzo Allah ba kayan wasa ba ne. To wannan shi yasa ban yi magana ba kai tsaye, tunda su sharifai Allah yana musu baiwan ilimi da fahimta da basira. To ba mamaki maganganun da yayin nan ni ne ban san su ba, shi kuma yana da sanin su, shi yasa ya faɗe su a haka. To wannan shi yasa maimakon in yi magana sai na sa maganganu na a cikin tambayoyi. Tambaya nake so in yi mashi Sharu don ya yi min ƙarin bayani, kuma ina so Sharu ya yi bincike mai zurfi, kuma na amince ya nemi gudunmawan duk wani malamin da zai iya taimaka masa, ko malaman da za su iya taimaka masa, ko a ina suke a duniya, na amince domin ya fito mana da jawabi sosai wanda za a ce kai, wannan gidan manzon Allah ke magana. Don haka na akwai tambayoyi kaman haka, kuma yana da kyau Sharu ya sani cewa duk ansan da zai bayar to ba ni kadai ya ba ansa ba, duniya ce gaba ɗaya, domin duniya ce za ta saurare shi. Tambayoyin nan da zan yi duniya ce za ta ji ta, kuma za ta ji su, kuma duniya za su kasa kunni su ji amsoshinsu domin mu ƙaru gaba ɗaya. Ba an ce fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna ana nufin malamai ba ko? To bari mu tambayi Malam Sharu Sani Jambulo ko? To Allah ya ƙara lafiya. Sharu ya ce a tambaya ta ta farko, duk wanda ya zagi sahabi ɗaya ya ƙaryata Allah, bai ce banda wani ba, ma'ana duk sahabin da ka zaga, ka zaga, to ka ƙaryata Allah ne, bai ce sahabi wani ko banda wani ba, in ji Sharu. To har ya kawo aya ko Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu har zuwa ƙarshe. To wannan aya ina so Sharu ya ƙara komawa kanta ya fassaro mana daga Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u ɗin har zuwa ƙarshe. Sharu ya yi mana bayani ya fassara ta, don ba duka aka fassara ba, ƙila wurin fassarawa Sharu zai gane wani abu. To sannan a kalmar duk wanda ya zagi sahabi ɗaya ya ƙaryata Allah, kuma bai ce banda wani ko wani ba. To kuma ni a fahimta na hadda zagin ma bai ce sai dai wani ne ya zage shi ba, duk wanda ya zagi sahabi ya ce ko. To ni sai na ga Nana Aisha ta ma kafirta Usman, ta ce kafiri ne, kuma ba ni tsammanin Sharu zai ce ta ƙaryata Allah. Sannan kuma ta kira Usman Bayahude. Ina so Sharu ya bincika, kuma na san sharifai akwai su da faɗin gaskiya, don shi sharifi kullum yana tsoron ya yi ƙarya saboda girmama jinin manzon Allah da ke jikinsa. Don na so Sharu ya yi mana bayani, ita Nana Aisha da ta kafurta Sayyidina Usman ta kira shi Bayahude, ita ma ta ƙaryata Allah ne ko kuma banda su? Sannan ta la'anci Amr ibn al-Asi, ta tsine mishi, kuma sahabi ne babba shi ma. To yaya za mu yi da wannan magana na Sharu da kuma abin da na karanto ɗin nan?